بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى الأمين وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 16 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 daga Makka zuwa Madina, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 25 ga watan Afrilu, watan huɗu, shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan masallacin Juma'a namu, masallacin Juma'a da aka fi sani da masallacin Juma'a na Rasraj, a wannan gunduma ta Rigasa, kuma ƙaramar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. Asabar da ta gabata akwai karatuttuka da aka shirya a wannan wuri, kuma an yi tsantsamayi zuwan alƙali Malam Abubakar Salihu Zaria, domin shi ne mai gabatar da wannan karatu a munasaba ta gudunmuwa da gidauniya domin ƙarasa aikin ginin wannan masallaci. Aka shirya karatuttukan guda biyu, wanda ɗaya daga ciki ɗan uwa mai dawa Malam Jamilu Tahir Maraban Jos ya gabatar da safe, wanda alhamdulillah an samu gudunmuwa kimanin naira 600,000 a karatun safe, wanda ku mata kuka tara. Na ce 600 a matsayin su ne manyan kuɗin, akwai 'yan kai. Kuma ba mu kai juma'ar da ta wuce ba face a cikin 600,000 an samu kimanin naira 500,000 sun shigo. Ma'ana sun shigo, saura ana jira. Kuma a hankali an ci gaba da badawa, ko a yau a cikin wannan ko wanda sun shigo. Sannan karatun yamma, wanda shine dan uwa Malam Abubakar Salihu Zaria zai a wannan lokaci ran Asabar, to sai aka samu akasi. Wannan akasi kuma wata sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Domin in nace ko in ce kawu na shi malam, Allah ta'ala ya marasuwa a Kano, suka kama hanya da yayansa da sauran 'yan uwa. Akwai Malam Shu'aibu Salihu Zaria, wanda ɗan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya ga shi Malam Abubakar Salihu Zaria. Dukkaninsu 'yan uwa ne masu da'awa, sun gaji gidansu, sun ɗora irin abin da ake so ya samu. Idan ka ga markazin da Malam Shu'aibu Salihu Zaria yake jagoranta a Zaria, in ka ga matsayinsa a hukumar alhazai ta jihar Kaduna ta fuskar yi wa alhazai hidima, ko shekaran 2023 tare da shi muka yi aikin haji, su ne shugabanni na kwamitinmu na malamai, babu inda ba ma kutsawa tare da shi malam da shi yayansa. To Allah bai sa malam ya zo ba don wancan dalili, amma cikin ikon Allah kuma cikin abin da zai ma malam daɗi na gaya masa akan makalla, sai aka gudanar da nasihu, kuma sai ya zama manufar da aka yi domin ta, ina tabbatar maka an samu, domin sai da aka samu kimanin kuɗi naira 700,000 da wani abu. In ka haɗa da na mata da na maza, an tara kuɗi sun kai naira 1,300,000 a karatun safe da yamma, duk domin ƙarasa ginin wannan masallaci, banda abubuwan da suke ta taho. To bayan mun ƙare, na kira malam daga baya a madadin kaina da kuma kwamiti da yan uwa don ƙara jaddada masa ta'aziyyar rasuwa. Bayan na isan masa, take kalman da ya fito a bakinsa sai ce, malam bashi ne a kaina, ku samun wata rana. Take sai na ce masa dama akwai ta, domin wasu yan uwa za su yi aure, kuma yan uwa ne wanda ake tare da su a wannan anguwa, sannan kuma da su ake ta faɗi tashi domin ci gaban wannan wuri. Saboda haka za su yi aure, da kansu sun nemi ya za a yi karatu, muka ce mu da muke da reserve a ƙasa, mu da aka ɗaukan mana bashi. Wato basussukan da ke kan Malam Abubakar Salihu Zaria suna da yawa, Har yanzu waya ce ba na kuɗi ba, har yanzu bai gama biyan rabi ba.
Amma ba na kuɗi ba.
Inda ya riga sani bai gama biyan rabi ba, har ya mutu ma ba zai gama biya ba, sai dai kawai mai yafe mai. Saboda haka malam ya karɓa kuma rana ta yi. To muna ba malam haƙuri, lokacin da muka yi magana da kai na baya-bayan nan, na tuna maka, ya yi mana wahalan yadda za mu iya isan ma da saƙo ɓangaren makarantun mata duka. So da abin ya ƙure, wato yadda saƙon zai je ya ƙure, kai kuma baka amsa Asabar ba, sai ka ce ayo baya. Tunanin da muka yi da aka kai Asabar ɗin, to za mu yi amfani da Juma'a sai a yi mai asanar, to saƙon zai mana da sauƙi. To sai muka ga ba za mu saba abin da ka ce ba, a yi a hakan. Eh, mu yi haƙuri a yi a hakan. Amma ban da haka, hakar makalla, hakika wurin nan da ya baka tsoro ya firgita ka, da kila in ka zo nan zaka ce ko dai Kuriman Tahir ne ya rasu. Eh, dan ka san na rasu zan fika jama'a. Tsokana ne na san sai ya biya bashi. Ai bai barin ko ta kwana. Allah ya samu dace. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, malam ya shigo. A tare da malam akwai babban Alaramma.
A akramakallahu.
Babban Alaramma.
Afwan, akramakallahu.
Malam Nasidi, mutumin jihar Zamfara. Usman Nasidi, mutumin jihar Zamfara, Alaramma Alqur'ani. Shi ya riga ya zama ma international Alaramma.
A amanan da Allah mari.
Eh, to ni dai na san mun yi karatu da Nasidi a Abuja, ya ja ayoyi. Mun yi da Nasidi ni da shi a Abuja, masallatai sun kai guda huɗu, ya ja ayoyi. Mun yi da Nasidi a garin Gangara, ya ja ayoyi. Mun yi da Nasidi a can, mun yi a can. Malam ko da zai faɗi inda aka yi da Nasidi. Karwakallahu, ai tun kana faɗi zaka manta. To ga Alaramma Nasidi a zaune, ba tare da ɓata lokaci ba zan baiwa Alaramma ya fara buɗe wuri da ayoyin Alƙur'ani kafin malam ya amsa ya fara isar da saƙonni. Kuma insha Allah gobe Juma'a tsakanin magariba da isha shi dai zai dawo in ba mutuwa ya ba. Ya ma mata kuma zai ma angwaye ma sauran jama'an gari. An gane ai. Allah muke roƙo ya samu dace. Eh, Allah ta'ala ya agaza wa malam a cikin abubuwan da zai faɗi. Duk da na masa tambaya san da ya zauna na ce a gidan amarya kake ko gidan uwar gida, bai bani amsa ba. Bai so in sani, shikenan na yi shiru.
Allah ya taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau ranar Alhamis 16 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ake wa laƙabi da Rasraj, nan gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, Nigeria, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, munasaba na walimar auren 'yan uwanmu da Allah maɗaukacin sarki yawa arziki da samun ƙaruwa. Akwai Alhaji Buhari tare da amaryarsa Hajiya Sumayya, akwai Malam Muhammad Awwal Tela da amaryarsa Malama Maryam, akwai Malam Abdulrahman da amaryarsa Malama Bulkisu, akwai Malam Musa Harun wanda ake wa laƙabi da Abba da amaryarsa Malama Khadija. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khairin. Allah ya sanya albarka a farkon auren da tsakiyarsa da ƙarshensa. Duk waɗanda ba su samu ba, Ubangiji Allah maɗaukacin sarki ya hore musu, mu kuma Allah ya zaunar da mu lafiya da iyalanmu. Ba zan gushe ba ina yin addu'a ga ɗan uwa Malam Muhammad Tahir, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Duk al'ummar da Allah ya ijiye musu irin su Malam Tahir a cikinsu, waɗannan al'umma Allah ya yi musu baiwa. To muna godiya da wannan ni'ima da Allah ya yi mana. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ulama'uhum warasatul anbiya. Malamai su ne wa magadan annabawa, domin su annabawa ba sa gadan dirhami ko zinare. Me suke gada? Shine ilimi. To samun irin su Malam Muhammad Tahir a wuri wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Me yake yi? Bayan nan Subhanahu wata'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina. Hakika Allah yayi baiwa ga mu'minai idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, lokacin da Allah ya aiki manzo, ya tayar da manzo daga kawunansu, me yake? Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Alqur'ani, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su littafin Allah Alqur'ani tare da hadisan Annabi Muhammad.
Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, kuma su sun kasance gabani cikin bata wacce take mabayyaniya. Akwai wuraren da miyagun labarai ke kai musu cewa Rigasa ba wurin shiga bane. Duk kuma wanda ya shigo wannan masallaci ya san cewa Rigasa wurin shiga ne. Duk wani abu da ake faɗi akan Rigasa a kashi 100, kashi 98 da rabi da kwata duk ƙarya ne. Mu alkhairi muka sani a Rigasa, wallahi ba mu san akasinsa ba. Saboda haka su Malam Tahir, muna muku godiya da jajircewa da kuka yi wurin karantar da iyayenmu, yayinmu, matanmu, ƙanninmu, ƴaƴanmu. Allah ya karɓi wannan aiki naku, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Buhari da Malama Sumayya, Malam Muhammad Awwal Tela da Malama Maryam, Malam Abdulrahman da Malama Balkisu, Malam Musa Harun Abba da Malama Khadija. Wallahi wannan wata falala ce fa Allah ya muku. Wasu ba su samu wannan falalar ba. In za mu leƙa cikin Suratul Hujurat, sai Allah ya ce fadlan minallahi wa ni'ma.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadlan minallahi, wannan falala ce daga Allah. Allah ya sa a haife ka ta hanyar aure, ka rayu, Allah ya tsawaita rayuwarka, ya baka lafiya da lokaci, ku ga aurenku. Wannan falala ce minallahi, daga gurin Allah, wa ni'ima, tare da ni'ima. Allah ka ba mu wannan falala, Allah kai mana wannan ni'ima. Sai Allah ya ce wallahu alimun Hakim. Allah masani ne, Allah kuma gwani ne. Duk yanda aka buga soyayyan nan tsakanin Alhaji Buhari da Malama Sumayya, tsakanin Malam Awwal Tela tare da Malama Balkisu, a wato Malama Maryam, tsakanin Malam Abdulrahman da Malama Balkisu, tsakanin Malam Musa Harun da Malama Khadija, wallahi kar ku yi mamaki wata ran a samu saɓani a tsakaninsu. Domin an samu gidan Annabi Muhammad. Akwai wani gida da ya saura? An samu gidan sabon Annabi Muhammad. Akwai wani gida da ya saura? An samu cikin magabata. Akwai wani gida da ya saura? To har yanzu ko da an samu matsala a cikin zamantakewan aurenku, Allah ya kira ku da suna mu'mine, wa in ta'ifatani minal mu'minin.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, in wasu bangarori daga cikin mu'minai, ku dubi adalci na Alqur'ani. Duk yanda aka samu saɓani, da wanda aka saba da shi da wanda ya kawo sabanin, har yanzu masu imani Allah ya kira su. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, in wasu bangarori guda biyu na masu imani suka samu saɓani, suka yi fada, aka yi rigima, aka yi rikici, Allah ya ce to fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Ba wanda ya wuce a saba da shi. To a wurin sulhun, fa in bagati hidehuma.
فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
Fa in fa'at.
فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا.
Saboda me?
إن الله يحب المقسطين.
Alhaji Muhammadu Bukhari, idan kuka samu saɓani da Malama Sumayya ko kuma Malam Awwal Tela suka samu saɓani da Malama Maryam, ko kuma Malam Abdurrahmanu suka samu saɓani da Malama Balkisu, ko kuma Malam Musa Haruna suka samu saɓani da Malama Khadija, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. To sai Allah ya ce ai sulhu a tsakaninku. Idan ɓangaren maza, fa in bagati hidehuma ala lukhuri, in a cikin mazan ne ɗaya fa ya jajirce ya matsa sai ya zalunci matarsa, ko kuma daga cikin matan wata ta matsa sai ta zalunci wa mijinta, Allah ya ce faqatilul lati tabghi, ku haɗu ku tattaru ku yaƙi wanda za ta yi zaluncin nan ko wanda zai zalunci, hatta tafi'a ila amrillahi, har sai ya dawo ga umarnin Allah. Fa in fat, in suka dawo, fa aslihu bainahuma bil adli, Allah ce ai sulhu a tsakaninsu da adalci. Wa aqsitu, ku masu sulhun, Allah ya ce ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, lalle Allah madaukakin sarki yana son masu adalci. Me yasa Allah ya haka Alaramma? Dan innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Innamal mu'minuna ikhwa, abin sani mu'minai yan uwan juna ne. Ni dan uwanki ne, ke yar uwata ce.
Alaramma dan uwanki ne, ke yar uwar shi ce. Malam Tahir dan uwanmu ne, mu yan uwansa ne. Tabarkin magabata dan uwanmu ne, mu ma yan uwan shi ne. Yan agajin nan da kuke gani, ibadur rahman, masu ɗauke ɗauken nan, duka yan uwanmu ne, mu ma yan uwansu ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Abin sani, mu'mini yan uwan juna ne. Shi yasa idan mutum yana dan neman aure bai so a gane, aka ce wannan ita ce, sai ka je na yar uwanmu ce. To da ba Qur'ani ya riga ya ga mana ai. Amma duk yan uwan namu muka aura. Eh, duk yan uwanmu muka aura ai. Wa ya taba auren aljana? Aljanu yan uwanmu ne? In ma dai da yan uwantaka sai dai ta ɓoye. Dan ba zan je ban gama yan uwantaka da mutane yan uwana ban je in kwaso wa kaina alaka kai. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah ya ce abin sani mu'mine yan uwan juna ne. To ba dama a zauna sai wani ya bata mu wani rai. Allah ce fa aslihu baina akhawaykum, ku sulhunta yan uwantakanku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna. Tabbas Allah zai mana rahama, Allah kai mana rahama. Malama Sumayya, Malama Maryam, Malama Balkisu, Malama Khadija, cikin wasiyata dangane da aurenku na farko shine ku riƙe sirri. Allah ya jarrabu wasu daga cikin mata na yanzu ba su da sirri tsakaninsu da mazajensu. Wallahi wannan yana daga cikin abin da ya sabbaba mana musiba, aure ke yawan mutuwa. Wannan ni'imar da kika samu, Malama Sumayya da Malama Maryam da Malama Balkisu da Malama Khadija, wata ba hasada take miki ba, amma wallahi bata kida a fasa auren nan naku ita aure ta ita kadai ba, saboda ita bata samu wannan damar ba. To saboda haka ko da Allah ya kawo jarrabawa an samu saɓani tsakaninku da mazajenku, Allah ya ce to faslihu baina akhawaykum, ku sulhunta yan uwantakanku, kar ku bari wani ya ji cikin ku. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna. Tabbas Allah zai mana rahama. Hanyoyin da za mu bi wurin inganta auratayyanmu suna nan da yawa, amma babu lokaci. Za mu ɗan samu waɗanda suka samu, ba wai amare su Malama Sumayya, Malama Maryam, Malama Balkisu, Malama Khadija ba, har ke da kike da auren, har ke sa'an maman amaran, har ke wacce kika girma amaran, har ke ƙawayen amaran, har kukannin amaran. Wallahi idan kuka kiyaye waɗannan abubuwa da zan ambata, za ku zauna lafiya a cikin gidajenku. Allah ya zaunar da ku lafiya a gidajenku. Abu na farko, dawamul haya ma'a zawj. Ku dawwama cikin kunya tare da mazajenku. Ku zamto masu kunya, masu mutunci, masu girmama mazajenku. Wallahi da an wayi gari baki jin kunyar mijinki, baki mutunta shi, baki daraja shi, izgilanci ya shigo tsakaninku, to dole a samu matsala. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Wala nisa'u. Amma kuma
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
har ma Subhanallahi.
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Bisa
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Ta musu wurin nan
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Wa man lam yatub.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ina masu imani? Oh, kaga ba masu imani ya riga su alaran. A kira ne Allah yayi ai. Allah ne ya tambaya, ya ayyuhal ladzina amanu, ina masu imani? Allah ka sa muna daga cikin su. La yaskhar qaumun min qaumin ase ay yakunu khairan minkum. Kar wasu mutane si ma wasu mutane izgilanci. Akwai tsammanin waɗanda kuke wa izgilancin nan su fi ku alkhairi a wurin Allah. Wala nisa'un min nisa'in. Kar wasu mata daga cikin mata si wa mata yan uwansu izgilanci.
Ko su yi wa mazajensu izgilanci, ko su mazan su yi wa maza yan uwansu izgilanci, ko su yi wa mata yan uwansu izgilanci. Asa ayyakunna khairan minkun. Akwai tsammanin waɗanda kuke izgilancin nan su fi ku alkhairi a wurin Allah. Saboda haka ke mai gidanki, mutunci ne yake tsakaninku, girmamawa ke tsakaninku, darajawa ke tsakaninku. Dole ki zamto mai dawwama cikin kunya tsakaninki da mijinki. To wanda ba mijinta ba ma ta ji kunyarsa, ballantana ma wacce take mijinta. Yar Annabi Shu'aibu ta zo kiran Annabi Musa, fajatu ihdahuma.
فجاءت إحداهما تمشي على استحياء.
Me take cewa?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Ala. Ga yar annabin Allah Annabi Shu'aibu ta zo kiran Annabi Musa, faja'atu idayhuma tamshi ala istihya. Sai ga ɗaya daga cikin yayan Annabi Shu'aibu ta zo wurin Annabi Musa tana tafa cikin kunya, cikin mutunci, cikin girmamawa. Qalat, sai ta ce wa Annabi Musa, inna abi yad'uka, babanmu na kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, dan ya saka maka sakamakon shayar da mu da dabbobinmu da kai. Falamma ja'ahu, yayin da Annabi Musa ya zo wurin Annabi Shu'aibu, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin abin da ya fito da shi daga Misr ya tawo Madiyana. Kala, sai ya ce da shi, la takhaf, kar ka ji tsoro, na jauta min alqawmi zalimina, ka tsira daga mutanen da suke azzalimai. Menene darasin da ake koya mana a nan wurin? Dalilin da yasa Annabi Musa ya auri yar Annabi Shu'aibu, kunya ta shiga tsakani. Wasu daga cikin ku kunya suka rasa, shi yasa aka ki auren su. In za ki kwanta da hijabi ki tashi da shi, amma ba ki da kunya, wallahi sai mutane sun ba da labarin ki. Ku kula ba, mutane abin da ke gabansu ba shi suke yi ba, wanda bai gabansu shi suke yi. Ballantana kuma Allah ya azurta su da ke ba ki da kunya kuma ki ce su rufa miki asiri, ai kin yaudar kanki. Tsare mutuncin ki, ki zamo ma'abociyar kunya tun kafin ai auren da bayan an yi auren. Abu na biyu, wa gaddu tarfiha quddama. Waɗannan idanun naki ki rintsar da su ga mijinki. Wata ba wai zagin mijinta take yi ba, amma akwai wani kallo na wulakanci, kuma ai rashin sa sunanta Basira, sai ta zuba ma ido, a dinga maka wani kallo. Ita ba mai harara garke ba. Wata ba idan ta hautsi da ido tana kallon ka yadda ka san akuya ta kwan a yanke. Alarama dan Allah, diran da ka yanka akuya a gidanka ka ije kan ya kwana. To akwai wani kallon rashin mutunci da mata suke wa mazajensu. Ko an tambaye ka unguwa baka bari ba, yanda ka san kaza na kallon hadari, haka za ga ta wucewa. Sai an ebe ka daga sama ta bakwai an zubar da kai. Wata in za ta harari mijinta da larabci, to harara ma malam ko da Hausa alkhairi ce, balantana da larabci. Dan Allah ku ji tsoron Allah wurin kallon mazajenku, ku dinga musu kallon da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace mace ce mafi alkhairi? Annabi ya ce ita ce wacce idan ka kalle ta sarratka, idza nazarta ilaiha sarratka, da ka kalle ta za ta saka farin ciki. To ce duk sanda zaki kalli mijinki, kallo ne na walakanci, kallo ne na tozarci, kallo ne na nuna shi ba kowa ba ne. Abu na uku, wa ta'atu li amrihi, ki zamto mai biyayya, mai da'a dangane da al'amarin mijinki. Duk abin da mijinki ya saki, to a same ki mai da'a, mai biyayya. Ai Allah ne ya kirayi masu imani, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah biyayya, Wa atiur rasul, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, wa ulil amri minkum, ku yi wa shugabanni ma abota al'amuran ku biyayya. Dan Allah jama'a, a cikin gida akwai wanda ya fi cancanta ya zama shugaba fiye da mai gida? To duk matar da take so auren ta yi last, in dai mijinki na cikin gida, ki ji ke baki da aikin komai sai nashi. Ki ji ba wata doka sai dokarsa. Ki ji ba wani hani bayan na Allah da na manzon Allah sai wa? Sai nashi. To wallahi zaki zauna lafiya a gidan mijinki. Da wannan zaki martaba, da wannan zaki kima, da wannan zaki daraja. Abu na huɗu, wal qiyamu inda khidmatihi, ki tsayu wurin hidimarsa. Wannan ne dalilin da yasa matan Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
suke gasar nuna wa manzon Allah soyayya. A cikin su ba ta dalilin da aka saukar da suratul tahrim. Ta dalilin matan manzon Allah aka saukar da suratul tahrim. Domin akwai mata wacce ta iya tarban mijinta, kamar Hajiya Jamila. Allah ya da ita. Eh, ai babi ne na adalci, duk wanda ya abin alkhairi a faɗi, ko ba haka annabi ya faɗa ba? To yanzu sai ce na alkhairi sai a ki faɗi jama'a. Wallahi ina bala'in santa.
Allah.
Wannan ko zaki mutu kuma sai dai ki haɗi zuciya, amma dai mata na ina masifar santa. Ina roƙon Allah ran da duk zan rasu Allah ya sa tare za mu mutu. Kun kan so ya kai so, dan kar in zo in mutu wani alaran mai dan su dado ya zagayo. To ina roƙon Allah in Allah ya tashi an san rayuwa na mu mutu ranar tare. Eh ƙwarai kuwa. Ke ma ki zamo haka. Mu maza da kuke gani wallahi ijiyar Allah ne. Duk wanda matarsa ke kyautata masa duk inda ya je sai ya faɗi. Kuma duk wanda matarsa take munana masa wallahi sanda zai ba da labarin ma bai sani ba. Wallahi ban zo da ajandar gaya muku tarihin Jamila ba. Amma da karatu ya biyo ta kanta, kai Allah ya yi mata albarka, ku ce amin. Allah ya shirya mata ƴaƴanta, ku ce amin. Allah ya ƙara ijiye mata ni a cikin zuciyarta. Ni ma Allah ya ƙara ijiye min ita a cikin shine kawai. Sai ƙwarai kuwa. Ma ki zauna kawai duk sanda mijinki zai tashi sai dai tashi da bakin cikinki, kuma duk sanda zai kwanta sai dai ya kwanta da me? Ai kin shiga uku, ai kin samu matsala. Wannan lalacewar ne fa ta ga zaki ga wai mace ne za ta sa wa mijinta sunan banza. Ta zauna da yan uwan shi ta zage shi, ta zauna da yan uwanta ta zage shi. In gidan haya ne ba mai zagin miji sai ita. Gidan buki ki tozarta mijinki, gidan suna, gidan mutuwa, har an zo a je ana cewa gata nan gata nan. Ai kin samu matsala. Suratul Hujurat mai Allah ya ce wala talmizu.
Wala talmizu anfusakum.
Allah ya ce kar ku dinga zindan kawunanku. Wallahi akwai wacce take zindan mijinta da ƴaƴanta. Allah ya tsaye da fuskar ki a haka. Duk matar da take zindan mijinta Allah ya tsaye da fuskar ta wurin girgize girgize. Ba ku ce amin ba. To da alaman suna danyi ne. Duk matar da take zindan mijinta in ta zunguro harshe Allah ya tsaye da harshen. Wala tanabazu Bil alqab.
bil alqab.
Allah ce kar ku dinga jifan junanku da sunan banza. Akwai wacce idan tijara ta ya motsa, idan ciwon ya tashi, ɗa ne ka haifa Alaramma, sai ka sa mai sunan mahaifinka. To idan ciwon mata ya motsa, ranar tana so ta yi ma tijara na rufe ƙofa, sai ta ɗau yaron tana mai wasa. Hudu, huɗu, huɗu, huɗu. Ya sunan uban mijinta?
Hudu.
Hudu. Ba huɗu wannan yaron ba ne, wa ake ma wancan iskancin? Allah ya isa. Allah ya ce bi salismul fusuq.
Bisa lismul fusuq ba'da liman.
Allah ya ce tir da mummunan suna bayan an yi imani, wa man lam yatub.
Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun.
Duk wacce bata tuba ba Allah ya ce fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalimai. Allah ya sa ba ku a cikin su. Mu ma Allah ya sa ba ma cikin su.
Muna jingina fassarar ne saboda ku ne iyayenmu mata kuke gabanmu. Idan gaban maza ne su ma haka za mu fassara musu da siffar maza. Saboda haka shi Alƙur'ani yana magana akan maza, yana magana akan wa? Allah ya ba ku ikon gyarawa. Abu na biyar, al-ibtida'u an jami'i ma yaskhatuhu. Ki nisanci duk abin da zai fusata mijinki, ya ɓata mijinki rai. Duk matar da take gudun ɓacin ran mijinta, to wannan matar ina tabbatar muku ko mijinta bai yabe ta a gabanta ba, bayan gidanta sai ya yabe ta. To wasu daga cikin ku abin duk da ta san mijinta bai so, ita shi take so. Abin duk da ta san mijinta yana so, ita kuma shine ba ta so. Ya za a zauna lafiya? Don Allah jama'a, don Allah jama'a, ta ina za a zauna lafiya? Wallahi ko ba aya ba hadisi, yar uwa, naƙuda kaɗai wa'azi ne. Eh, ko ba aya ba hadisi, duk matar da ɗaya fita a jikinta, wallahi wannan matar an gama mata wa'azi a duniya. To a ce ki haihu ɗaya da mijinki, ki haihu biyu, ki haihu uku, wata ƴaƴansu 10 da mijinta, amma wallahi har yau bata san me yake so ba, bata san me baya so ba. Ai gwara ka ije tinkiya, ka san cewa tinkiya ka iji. Saboda haka ku nisanci abin da zai bata wa mazajen ku rai. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana bakin ciki manzon Allah ya shigo ɗakin ta bata samu abin da ta ba mijinta ba. Wannan ne dalilin da yasa duk inda ta ga zuma za ta siyo ta ijiye, duk wani abu da ta san zai faranta wa manzon Allah rai, to sai ta zo ta ijiye masa. Sai matan manzon Allah suka fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo gaishe su, in ya shiga ɗakin ta yana daɗewa. To kishin ku na mata. Sai suka auna da me za a yi maganin wannan daɗewa da yake a ɗakin ta. Sai aka ce to ayi ittifaki akan magana ɗaya, meye manzon Allah bai so? Aka ce tafarnuwa. A wani ƙaulin aka rabu cewa duk sanda manzon Allah ya fito, in ya zo wurin ki ce kai da baka san warin tafarnuwa yau me ya haɗa ka da ita? Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wance ta faɗi tafarnuwa, wance ta faɗa, wance ta faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuma ne wance ta bani na lasa, kuma na yi alƙawari daga yau duk abin da ta bani a ɗakin ta ba zan ƙara sha ba. Ya sa kafarsa zai fito, Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim.
Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima tuharrimu ma ahalla Allah lak? Dan me kake haramtawa kanka abin da Allah ya halasta maka? Tabtaghi marbata azwajik, dan neman yaddar matayanka. Wallahu ghafurur rahim, alhali Allah mai gafara ne mai jin kai. Case close. An manta da wannan. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Binciken wace ce ta yi akan waye an gama. Mu ma baccin munasaba ban ga dalilin ma da zan kawo wannan qadiyyar ba. Matan manzon Allah ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, case close. Shikenan magana ta kare. Amma me muhallin shahid? Son abin da manzon Allah yake so da nisantar abin da manzon Allah bai so. To haka ake so ke ma ki zama mai nisantar abin da mijinki baya so. Abu na bakwai, wal qiyamu ma'ahu inda khurujihi. Ki tsayu tare da mijinki lokacin fitarsa. Ba wai ki bi shi ku fita tare ba, a'a. Me zaki wa mijinki wanda in ya fita bai tunanin kowa sai wa? Dubu duk taron nan naku fa, wallahi ba kowa a gabana. Da na ga wata da niqabi yin ga Jamila ce. Haka ake so ayi. Mara niqabin ma da na waiwaya zan ɗauka Jamila ce. Kuma duk islamiyyar duniya dai wani suna kike so a kira ki? Jamila. Ga shikenan. Wal qiyamu inda khurujihi. Barin baku wani sirri, ki kula da kyau, kuma gobe ki gwada in kina so ki tabbatar da magana ta. Cikin abubuwa masu kanshi, misali abarba, ai tana da kanshi ko? Dan Allah gobe da safe in kina da hali ki fara shan abarba kafin ki ci komai. Ki fara shan me?
In Allah ya yarda ko ɗawisa aka yanka aka soya kika ci daga bayan wannan abarbar, in kin zo gyatsa gyatsar me zaki? Saboda me? Da ita kika fara. To haka ake so. Ki riga mijinki tashi bacci. Ki ɗau wanka na tashin alkiyama ma ba ma na tashin duniya ba. Ki gama masa abinci da wuri, kuma abin da kika san yana so. Duk abin da ya shafi matsala, in dai sunan matsala ce, ki kiyayi mijinki ya fara karyawa da ita. Kuma ki kiyayi mijinki ya kwanta da ita. Akwai matan da suke samun matsala da mazajensu, yana tashi bacci, to baban su Inuwa, ka san dai da banka 1800 da naira 60, to ya zaki farin jini wurin mijinki? Daga cikin baiwar da Allah ya yi wa mata, wanda ba wanda Allah ya yi wannan ni'imar sai ku mata, shine duk abin da kuka so ku gyara to fa sai kun gyara shi. Kuma duk abin da kuka so ku bata, wannan wata baiwa ne Allah ya keɓance ku khususan. To dan me ke ba za ki yi ba? Dafa wa mijinki ruwan wanka. Duk wani abu wanda yake na matsala, ya zamto ko da zai ji matsalar, shi ya matsa ya tambaye ki, ba ke kika riga mene gaya mishi ba. Sai kin zo kamar zaki magana da shi ki ce, oh to shikenan. Can ki dan ƙara yi kamar zaki zabura, shi da kanshi zai ce wance zo, menene? A ina gama in Allah ya da ba matsalar ce, in ya fita ba a yi ba akwai damuwa, amma kar ki matsa ki fara gaya mishi, shi ya matsa da me da tambaye ki. To da wannan za ku samu matsaya da mazajenku. Wannan wayar da kike gani, idan akwai wata damuwa, cewa mai gidanki dan Allah kina so ya dan sa miki kati ko da na 200 ne. In ya zo tafiya, Allah ya tsare min kai, Allah ya kare ma mutuncinka, Allah ya sanya albarka a cikin neman da zaka, yanda ka fita lafiya Allah ya dawo da kai lafiya. Ki gaya masa maganganu masu daɗi. Sai ki ce dan Allah a kasuwa wani lokaci ne kake free? Wani ya ce miki bayan la'asar, wani ya ce tsakanin azhar da la'asar, wani ya ce gab da zai tashi. To lokacin da zai gaya miki, ki ce dan Allah da kaga text ka dan buɗe ka karanta nawa ne. Kafin abu ya kare, baban suwa ne, eh don Allah saboda yanayin yau da gobe abin bai kare ba, amma muna sa rai zuwa jibi zai kare, dan Allah a siyo kaza saboda kar ka wayi gari baka da shi, ko kuma abu kaza ya kare amma wallahi kunya ta hana ni in gaya maka saboda ban san yadda ka wayi gari ba, in an samu hali a siyo, idan ba a samu ba Allah ya hore. Ire-iren waɗannan abubuwa ki text ki tura wa mijinki. To akwai wacce duk sanda ta tura wa mijinta text da ya buɗe he ka ji qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mijin Barira san ya hatsari, inna lillahi wa inna. Ki daina sanarwa mijinki da bala'i. In ma bala'i ne ya ji a wani wuri, kar ya ji a bakinki. Wata daidai da gishiri in ya kare sai ta rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, duk sai ta tsiyayar mai da ruwan da ke jikinsa. Da Allah kar ku zamo cikin waɗannan mataye. Abu na takwas, wa irdu nafsiha alaihi inda naumihi, da mutunta kanta gare shi lokacin baccinsa. Ki ji a ranki duk sanda mijinki zai kwanta bacci, to ke ma kina jin bacci. Idan ya tashi kin tashi. Wato da mata sun san sirrin maza, wallahi da ba su samu matsala da su ba. Amma ki zauna, sunan wata kanwata wai Rashida, ke komai sai an miki magana. Ai ba daidai ba ne. Ai mace wacce ta amsa sunanta mace, ita ce wacce ta san me mijinta yake so kuma me mijinta baya so.
Lokaci.
Abu na tara, tarkul khiyanati fi gaibatihi fi firashi, da barin ha'intarsa lokacin da baya nan, a gadansa, wa malihi, da dukiyarsa, wa baitihi, da gidansa. Duk abin da kika san cewa mijinki in yana nan ba za ki iya yi ba, to in bayi nan ma kake. Wannan shine amana. Abu na goma, Wa dawamu zina bi hadaratihi, ki dawwama cikin kwalliya lokacin da mijinki ke gida. Wannan yana daga cikin baiwa da karama da Allah ya wa Hajiya Jamila. Dole in faɗi. Yanzu daga ina na fito? Ina muku rantsuwa da Allah, in na koma ba kayan da na fito na same ta zan je in same ta da su ba. Wannan ita ce magana ta tsakani ga Allah. Ai ana miki ne dan ki zama mai a bar koyi. Kun dan yi nisa ne, da wata ran kun dan mamaye ni kun kai ziyara gidan, da kun sha mamaki. Da kun sha mamaki. Amma ki zauna yadda kika san yar wajen inno mai daddawa, to ya zaki daraja wurin mijinki? Akwai magana da muke da Alaramma yanzu da za mu tawo, tsakaninka da Allah mun yi ko ba mu yi ba? Kuma akan gida ko ba mu yi ba? Allah ka ƙara mana albarka. Sai na gaba, wa ikramu ahlihi wa aqaribihi, girmama iyalansa da makusantansa. Abu na gaba, wa taral qalilu minhu kaseer. Duk kaɗan ɗin da mijinki ya zo da shi, to ke ki nuna mai yawan ne. Duk ƙanƙantan abin da mijinki ya kawo, to ke ki nuna wannan abin mai girma ne. Duk kasawar abin da mijinki ya kawo miki, to ke ki nuna fa wannan abin yabawa ne a gare ki. Wallahi yar uwa, da wannan zaki samu tsira duniya, da wannan zaki samu tsira lahira. Allah subhanahu wataala ya tsoratar da mu da wata aya har wayo cikin suratul hujurat, kuma wallahi kuma ku nisanci kanku daga wannan, domin yana cikin abin da ke haifar da matsala tsakanin mata da mazajensu, muna da zato. Ya ayyuhal ladina amanu jitanibu kaseeran min adh-dhann.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Na'am. Yuhibbu ahadukum
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
taqullah tawwabur. Yan uwa al'ummar musulmi, musamman malama Sumayya, malama Maryam, malama Balkisu da malama Khadija, rauninku na mata yasa kuka ga ina ta yawan maimaita sunayenku. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Kai ba amaran ba, har ku da ba amaran ba, dan Allah ku nisanci zato. Wata tana da kishiya, amma kullum me ya zatanta? An fi fifita kishiyarta akan wa? Akanta. Ku daina. Inna ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri. Daga cikin abin da za ku nisanci kanku shine wayarwa. Wayar duk matar da take so ta zauna lafiya a gidan mijinta, wallahi ta nisanci wayar shi. Ba ruwanki. Hausawa na cewa ƙazantar da ido bai gani ba tsafta ce.
Sunanta tsafta.
Yanzu don Allah duk yanda nake da matana ta isa ta hana ni kuma in yi mu'amala da wasu matan da sunan addini, zai yiwu? Shine fa. Yanzu shikenan kawai. Noni ɗaya daga cikin abokanmu na da'awa suna tafa da matar shi, sai wata mata ta tare shi, wata ma ɗaliba ce, budurwa ce. Ta ce malam, bayan sun gaisa ta ce dan Allah malam ina da tambaya. Daga cewa ina da tambaya ko matar ta suma. Daga an tambayi mijinta wai kawai ta faɗi ta suma.
Aljanun ƙarya ke.
Kaga wannan abun ya wuce hankali. Yanzu shikenan ba halin a tambaye ni sai suma, to wata ranko zaki mutu. Dan duk matar da take sha'awar suma wata rana ya sunanta gawa, wallahi sunanki gawa. Ijtanibu kaseeran min adh-dhann, ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da dhanni ism, sashen zato zunubi ne. Mu maza muna da ƙanni, muna da ƴaƴa. To yanzu irin matan nan masu kishi, wai ba dama kai waya da ƙanwarka ko ƴar yakka ko ƴar ƙanwarka ko ƴar wanka ko ƴar ƙaninka, wai sai ta ce wai soyayya kake yi, kuma abin da ya kamata ita ta yi maka na soyayya ba ta yi maka ba, kuma wai za a kafa maka doka. Haba Rashida.
Aini ina ga matar da ba ta so a yi mata wata, to abin da kike zaton wannan za ta zo ta yi, ke me ya kamata ki yi? Kishi. Akwai matar da fa wai dan mijinta bai ci abincinta ba ko a jikinta, wai ta abinci bai ci ba, to sai what? Sai what? Hey, ake samu matsala. Amma duk matar da ta yi abinci mijinta bai ci ba, ta gagara bacci, ta tashi ta kama nafila, Allah tunda bai ci na dare ba, Allah ka sa ya ci dumame. Idan kika yi sa Allah ya amsa, da kai shi da safe sai ya ce dumama min abincin nan na jiya. Jama'a an karɓa ko ba karɓa ba? Amma wallahi akwai wacce ba abin da ya dame ta, duk inda zai je ya ci abin da zai ci, ita ba matsalar ta ba ne. Kin samu matsala. Akwai matar da fa ita fa sai dai mijin ya gaishe ta, ita ta fi ƙarfin ta je ta gaishe shi. A kin samu damuwa. Baki ma yadda da Alƙur'ani ba. Me Allah ya ce da mu? Ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Bayan nan Fasalihat.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati takhafuna.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Fa in talakum. Inna Allah kana.
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Mazaje, maza su ne shugabanni akan mata. To ke baki yadda da shugabancin mijinki ba, ya za ku zauna lafiya yar uwa? Wallahi abubuwa ƙwara 10 da duk wata mace za ta kiyaye su, ba wanda zai ji abin da ke tsakaninta da mijinta. Abu na farko, tsoron Allah. Duk matar da Allah ya wa arziki da jin tsoron Allah ta zauna lafiya da mijinta. Domin Allah dai ba wanda ya kai shi son. Duk duniya ba wanda ya fi son bayansa fiye da wanda ya halicce su. Annabi Muhammad ba wanda ya fi so irin al'ummarsa. Domin duk wani annabi al'ummar da Allah ya aiko shi cikinsu ya fi son su. Wallahi duk wani masoyi babu wanda ya fi so irin masoyinsa. Wasiyar kenan kwara ɗaya, wala qad wasainal ladina.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
Ga Allah mulkin sammai bakwai da mulkin ƙasai bakwai suke. Allah ke riƙe da sammai da abin da ke cikinta, ƙasai da abin da ke cikinta. Sai ya ce me?
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Wala qad haqiqa wasainal ladina utul kitaba min qablikum, mun yi wasiya ga wadanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum da ku kanku, an taqullaha, da ku ji tsoron Allah. Duk matar da ta tsare tsoron Allah, duk wata matsala da za ta taso a gida sai Allah ya mata mafita. Wa may yattaqillah.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wacce ta ji tsoron Allah, Allah zai sama mata mafira, wato mafita. Duk yanda kike ganin ana cikin tsananin rayuwa, in dai kina jin tsoron Allah, ke sauƙi sai ya zo miki. Wa may yattaqillah.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Duk wacce ta ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi a cikin al'amuranta. Wallahi duk tarin zunubanki, in dai kina tsoron Allah, sai an wayi gari ba zunubin ko ɗaya, Allah ya canza adadin zunuban sun koma lada. Wa may yattaqillah.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Duk wacce ta ji tsoron Allah, Allah zai kankare mata zunubanta kuma Allah zai girmama ladanta. Abu na biyu, babu wata mata aure da za ta yi haƙuri da halin da Allah yake son ganinta a gidan mijinta, ba ce wannan matar sai sun zauna lafiya da mijinta. Sai sun zauna lafiya da mijinta. Duk yanda kike jin kina da wani haƙuri, baki kai matar Annabi Muhammad. Ita ta ba da labari a hadisi ingantacce, akan yi wata ɗaya gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba, wata biyu gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba, wata uku gidan manzon Allah ba ɗora tukunya ba, sukan kwana 90 gidan manzon Allah ba dafa komai ba. Har Abdullahi dan Zubair ya tambayi matar manzon Allah ya ce, kuko da me kuke rayuwa? Suka ce al-aswadani al-ma'u wa tamru, ruwa da dabino.
Me Allah ya ce? Wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata dakunan ku, gidan mazajen ku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati lula. Kar ku dinga fita kuna tabarruj irin na jahilan farko, ko da akwai ko babu, me za su yi a cikin gida?
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة.
Wa aqimna sala, ku tsayar da sallah. Bayan kin kammala sallah, daga hannu roƙan mijinki Allah, Allah ya buɗa masa, Allah ya fawwala masa, Allah ya sauƙaƙa masa, ki tai masa addu'o'i. Wa atina zakka, ku bayar da zakka in ba ku da hali, ku yawaita sadaka domin ku kuka fi yawa a gidan wuta. Bayan nan wa atina Allah.
وأطعنا الله ورسوله.
Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a cikin umarnin da aka baku na ku yi wa mazajen ku biyayya. Bayan nan
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Inna ma abin sani yuridu Allah, Allah yana nufin liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, ya gusar muku da kazanta da Dauda ku iyalan gida. Bayan nan
ويطهركم تطهيرا.
Sannan kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Abu na uku, babu matar da za ta riƙe gaskiya tsakaninta da mijinta, ba duniya ba har lahira, sai wannan gaskiyar ta amfane ta. Qala Allahu hadha.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
Qala Allahu, Allah da kansa zai ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, yau ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Abu na huɗu, babu matar da za ta yi haƙuri dangane da rashin mijinta, ba matar da za ta yi haƙuri dangane da wahalar rayuwa, ba matar da za ta yi haƙuri dangane da matsalolin aurenta, face sai Allah ba ta ladan da babu kidaya. Inna ma yuwaffas sabirun.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Innama abun sani yuwaffas sabiruna, ana cika masu haƙuri ajrahum ladadakin su bi gairi hisabin, ba tare da kidaya ba. Abu na biyar, babu matar da za ta mutunta iyayen mijinta face sai Allah ya yi amfani da wannan iyayen ya tursasa mijinta ya daina cutar da ita ko kuma ya yi mata abin da take so. Domin cikin jarrabawar da Allah ya kama wannan al'umma, kawai mace ta haifi ɗanta, ita ta ci kashinsa, fitsarinsa, tumbuɗinsa, wahalarsa da haƙoransa cur, kika gan shi kika aure shi, wai a wayi gari zai ma uwarsa hidima kina bakin ciki, wai zai ma uwarsa hidima, wai kina wulakanci. Akwai wacce fa wai hatta a tabbar da zan sayo mamana, wai sai dan bata kuɗin.
Je ta siyo.
Ɗinki. Eh, za ka yi wa mamaka alarama, wai mata ka ce za ta zaɓi ɗinkin da za a yi wa mamaka. Jiya ina Kano, na ziyarci ɗan uwa Barista Ishaq Rijiyar Zaki. Wallahi na ga wa'azi. Wato da na je wurin Barista, ya kai ni gidansa cikin iyalansa, ya shirya min liyafa ta alfarma. Bayan mun gama cin abinci, sai ya ɗauke ni sai ya kai ni wurin mahaifiyarsa. Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya raba su lafiya. Wallahi sai na ga ɗakin matarsa irin ɗakin mamarsa. Duk abin da ke ɗakin matarsa yana ɗakin wa? To ƙafafa me zaki? Babu. To haka ake so ke ma ke zama. Duk abin da kika san an wa mahaifiyarki ba za ki ji daɗi ba, ke ma kake wa uwan mijinki. Amma wai kike gani kina wannan iya shegen, kina cin mutunci, ki kwantar da hankalinki. Wata rana ko kin gani ko baki gani ba, sai Allah ya nuna miki surukar mamaku ta zo ta tozarta mamanki, domin uwa ba ta fi uwa ba.
Lokaci.
Abu na bakwai, duk matar da take so su zauna lafiya da mijinta, to ta zamto mai sirri. Wannan annoba da ta zo wa mata, abu ne ya faru tsakanin mata da miji, kaji wata na kiran waya, za ki fito yau? Eh, da labari, da labari. Kai, wannan da labari, wannan da labari. Allah ka raba mu da wannan labarin. Duk matar da za ta je ta tona asirin mijinta, wannan labari da za ta bayar, Allah ka raba mu da ita. Ku daina, bai da kyau. Annabi Muhammad ya ce ayyuma imra'at, babu wata mata ko wace ce afshat sirra zawjiha, za ta fita waje ta tona asirin mijinta, ta ba da labarin abin da ke tsakaninta da mijinta. Annabi ya ce duk wani ɗanyen abu da busasshe sai ya tsine mata albarka.
Dan Allah ku daina, bayi da kyau. Abu na tara, duk matar da take roƙon Allah, take ibada, aurenta sai yayi lasting. Mu maza da kuke ganin mu, addu'a ce kadai ke iya daidaita mu, yanda kuma addu'a ce kadai ke iya daidaita mu.
Abuja zan wuce.
Akwai murɗaɗɗu cikin maza.
Komawa za mu malam, shi ma kanshi zai je wani.
Wallahi wani namijin da ke zauna tare da shi gwara ki tare a police station saboda masifarsa da bala'i.
A'a, ba ta bace ba, ta bace ba.
Mun sani akwai sa maza ko babu?
Ta wani abokina ne, wani custom.
Haka kuma cikin ku wallahi wata da ka tare ka zauna kusa da ita gwara ka koma Sambisa saboda masifarta da bala'i.
A tare za mu wuce.
To kun ga rayuwar an koma wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamuna. Maza na zargin mata, mata na zargin maza. Abu na ƙarshe
Yawwa.
wanda a kansa nake so zan yi khatma, duk matar da take so aurenta ya zauna lafiya, to ta bi duk wata doka da Allah ya rubuta a aure na umarni, ta yi abin da za ta iya. Duk wani hani da Allah da manzon Allah suka yi akan aure, ta iya abin da za ta iya, domin abin da Qur'ani ya ce da mu, fattaqullaha
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Fattaqullaha masata'tum, ku ji tsoron Allah gurgurdan iko. Wasma'u, ku yi sauraro, wa ati'u, ku yi biyayya, wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar shine mafi alkhairi ga kawunanku.
Wa anfiqu khairan li anfusikum.
Hikima ta iyayenmu musamman mata, Allah ya ƙara muku albarka. In aka aurar da yarinya, ana yin alkaki, ana yin cincin su dublan na ciya da yake ana dan jin ana cikin yanayi yanzu ba a cika yi ba. A da hadda daƙuwa ta amare ne ta musamman. To gwargwadon abin da Allah ya sare wa iyaye, akan ba amarya ne saboda masu zuwa duba ɗaki, masu zuwa taya murna. Idan aka kunsa zai yi wuya a ɗan kunso miki baki ce me Allah ya zaunar da su lafiya. Kun fahimta ko? Allah ya ba su zuriya ɗayi ba, Allah ya yi kaza. To dalilin cincin ɗin nan, wata in ta yi addu'a Allah, mala'ikun Allah suka ce amin, shikenan sai ki ga auren yayi albarka. To shine wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum.
Khairan
In kuka ciyar alkhairi ne ga kawunanku. To wacce ba a yi mata cincin din ba, roƙe shi kar ya fita ya ije miki dan fiye watan nan ko da leda 5. Iyakar dai mai magana in ta fita ta ce banda ruwa, banda ruwan ma sai an mai madul jaiz, banda ruwa ba abin da ta ba mu. Amma kin ba da me?
ruwa.
Jama'a, rayuwar halittun Allah gaba ɗaya da me ake yi?
Ruwa.
Waja'alna minal ma'i.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا تعقلون.
Tambaye su. Allah madaukakin sarki ce waja'alna, muka sanya, minal ma'i, daga ruwa, kulli shay'in hayyin, rayuwan komai. Dan Allah mai yan agaji suke rabawa yanzu?
Ruwa.
Me yasa baki tuhume su ba? Sai dan an zo gidanki kin ba da ruwa ke za a tuhume ki. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kyautata ƙarshen mu. Ƴan uwa, a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada. Abinda muka yi kuskure, Allah shi yafe. Rufe mana da wannan aya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقياكم إن الله عليم خبير.
bayan nan Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ina mutane suke? Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ina mutane suke? A tun ba mutane sai mu ce ya ayyuhal jinnu. Allah ne ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ina muke? To ku saurara ku ji, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Allah ya ce dukkan mu mun halice ku daga namiji ne da mace. Ashe dukkan mu asalin mu ɗaya. Shi yasa ki kalli alaramma da kyau zaki ga kuna kama. Ashe tushen ku ɗaya ne. Ki kalli man tahir sai ki ga wata kamar su ɗaya. Ashe tushen mu ɗaya ne. Kawai wasu ne Allah kaddara musu zama a Neje suka zama Nufawa.
Wasu Allah ya jarrabe su da zama a Lagos suka zama mai Yarbawa. Wasu Allah ya ijiye su a Zaria suka zama mai Zazzagawa. Wasu Allah ya ce a Kano yake son ganin su suka zama mai Kanawa. Wasu kuma Allah ya sauke su a Kogi suka zama Ibra. Waja'alnakum shu'uba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uba. Yanzu wata ko maka ta je in bata dawo Rigasa ba bata jin daɗi. Haka ne? Wata in za ta yi aure a Ingila, duk ran da za ta zo Rigasa sai ta sati tana rawa ita kaɗai.
Murna
Za ta zo Rigasa. Ana samu ko ba a samu? Wa qaba'il, Allah yi mu qabilu li ta'arafu, dan mu san juna. Sai Allah ya ce inna akramakum indallahi, ai ba wani mai daraja a wurin Allah sai wanda ya fi jin tsoron Allah.
Atqakum.
La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala ajamiyyin ala arabiyyin illa bi taqwallahi. Ba wani balarabe da ya fi ni sai ya fi ni tsoron Allah. Ba wani bature da ya fi ni ko wani ba indiye. Saboda haka fifikon da ke tsakanin ni da kai, ni da ke, ni da ku, ni da mu shine mai tsoron Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In biyo da mota in tambaya inda za a samu galan ɗaya na mai.
Shi ne zan sha. Kan gani in san manyan kayan da ya sauke ma Matawalla. To alhamdulillah, karatuttuka kenan suka gudana daga bakin dan uwa Malabakar Salihu Zariya, kuma mai zamani. Ko ba haka ba ne? Wata ran zaka ji an ce ba Malam Abubakar Salihu Zariya
ko ba Malam Tahir.
Allah ya samu dace. Karatu bai buƙatar komai, duk wani taliki da za a yi to liki za a tayar. Kawai kaman an toshe wani rami ne, ni kuma zan zo in ɓare abin da aka sa aka toshe. Ai kawai mun ji karatu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abu na biyu, akwai karatun da dama malam muka so ya zo ya yi wancan karan. To duk da haka, tare da malam bai samu zuwa ba don dalilai da muka faɗi, zan so aya ɗaya ko hadisi ɗaya. Kuma idan da alaran na kusa, da ya dawo ya ba malam ayan ko hadisin, domin malam ya ja hankali akan kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen ci gaba da kawo gudunmuwanmu kaɗan da mai yawa, domin wannan wuri mu samu mu ga mun kai ga gaci na rufe shi. Shi kanshi malam ya ga abin da muke kuka a kai. Malam mun bare kuma muna so mu ga mun ɗakin mun yi abubuwa. Gashi har yanzu tukunna dai Allah bai nuna mana lokaci ba, kuma muna sa dai lokaci yana tafiyan Allah ya so. Ko akwai wani sako da malam zai isa mu da ƴan uwa, musamman iyaye mata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadisi ya tabbata daga Abu Kabushatul Ammari radiyallahu anhu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun uqsimu alaihinna wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Abubuwa guda uku Annabi ya ce ina muku rantsuwa da Allah akan su, ina ba ku labari ku kiyaye su. Kowa ta ji wannan saƙon na Annabi Muhammad. Ga labari da manzon Allah ya bare ya ce kowa ya kiyaye. Abu na farko, ma na qasa malum min sadaqa. Duk dukiyar da ake ba da sadaka ba abin da zai tawaya ta, babu abin da zai rage ta, babu abin da zai hana wannan dukiyar ci gaba. Dan Allah ya ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka ciyar ko menene Allah zai musanya muku, wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. A ce an gama gina masallacin nan ba kuɗi na, ba kuɗinki, ba kuɗinmu, ba kuɗinku, an samu matsala. Saboda haka ni ban cika bayar da sadaka nawa ba, Allah ya sani. Ni duk sanda zan ba da sadaka to nakan bayar da na mahaifiyata ne, da na mahaifina, da na malamaina. Ni ma in Allah ya sa yara na sun taso su ma sa ba da na wajen nawa. Amma ni yanzu bana ije wa kaina sadaka sai dai in ije mawa. Saboda haka zan ba da 50,000 yanzu in Allah ya yarda. In Allah ya yarda wannan ladan za a kai wa mahaifiyata da mahaifina da malamaina, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Saboda haka ƴan uwa ku ba da sadaka fi sabilillahi, kar ku raina matsayin da Allah ya muku. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda Allah ya kuntata arzikin sa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma atiha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Allah ya kiraye mu a cikin Alkur'ani kan maganar nafaka, wuri ba zai kidayu ba. Allah na magana da Annabi Muhammad, laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha wama tunfiqu min khairin fali anfusikum wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wama tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamuna. Wa sa'arati ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Wa anfiqu mimma razaqnakum wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum. Ya gode da ku imani ku ciyar daga dadadan abin da muka azurta ku da shi. Ta yi wannan sadaka da zaki bayar ita ce ta ƙarshe. Yau zaki rasu, ko yau zan rasu, ko satin nan zaki rasu, ko cikin satin nan zan rasu, ko cikin satin nan za ku rasu, ko cikin satin nan za mu mutu. Yi amfani da dama da Allah ya baki tun kafin nadama ta zo miki. Wannan masallacin fa akwai mutumin da idan ya kammala ginin nan, akwai wacce idan ta kammala ginin nan ba komai ne cikin dukiyarsu ba, ba komai ba ne. Jiya na ga list ɗin barayin Najeriya su 5, abin da ya bakanta min rai hankali na ya tashi, dukkan su musulmai ne, dukkan su ƴan arewa ne. Kuma a gwamnatin Alhaji Muhammadu Buhari mai gaskiya suka saci dukiyar da ta fi budget ɗin Najeriya su 5. To abin bakin ciki da ban haushi, kuɗin da suka iba ba ginin masallaci, ba ginin makaranta, ba siyan filin makabarta ko wurin marayu ko wani abu na addini. Kun san me dalili? A'a, Allah mai tsarki ne, baya an san abu sai me. To ke da Allah yake so ya karɓi naki, alama ce da ke nuna dukiyarki kuma an sa mana. To da kin ga fa kuɗinki ba sa shiga wurin hidimar addini, to ki fara zargin kanki, anya kuɗin nan na me, na halal ne? Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, duk abin da ba mai tsarki ba Allah bai karɓan sa. Dazu dazun nan wani bawan Allah ya aiko min da 50,000 ɗin nan. In ya ga ƙasar ɗin nan In ya ga ƙasar ɗin nan zai ce ya ga abin mamaki. Na san zai ban, to ni ma yanzu na baiwa Allah, kuma ina da yaƙini sai 500,000 ta zo da yardar Ubangiji. Domin man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ta ba da 1,000 sai Allah ya bata 10,000. Duk wacce ta ba da 10,000 sai Allah ya bata 100,000. Wacce ta ba da 50,000 sai an bata 500,000. Duk wacce ta ba da 100,000 sai an bata 1,000,000. Wannan ita ce ka'idar Allah. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Ya ku bayin Allah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah kamar misalin ƙwaya ce wacce aka shuka zangarniya bakwai, kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Allah yana ninkawa ga wanda ya so, kuma Allah mawadaci ne, kuma Allah masani ne. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ko kin koma gida, ƙofa a buɗe take. Akwai number account wacce ba ta iya shi cash, muna ansan transfer. Eh, shi Allah yana ansan cash, yana ansan transfer. Saboda haka ki aiko da shi. Ke wallahi ko turmin atamfa ne kike da shi wanda baki dinka ba, aiko, muna da dillalai a Rigasa. Za su siya ko ba za su siya ba? Na'am. Eh. A duniya ma yana na a shafin magabata. Kowa ya san kin baiwa Allah rance. Saboda haka ƴar uwa, yi amfani da wannan dama. Wallahi ko wata kadara ce. Jama'a, akwai abin da ba su siya yanzu. Aka je bola aka tattaro robobi aka yi cinikin su, ballantana wani abu da kika ijiye a ɗaki. Saboda haka ku yi amfani da wannan dama ku taimaki addinin Allah. Allah ya ba da ikon taimakawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, farko muna godiya ga Allah ta'ala, kuma malam Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, ku karanta mu malaka wannan bandanya.
Yaron malam ne, wai mama tana son
An ce ka kalli can. Akramakallah, akwai masu roƙon addu'o'i.
Allah biya musu bukatunsu.
Wannan ta ce, inda ban yi kuskure ba a tambayan, kamar ta ce, malam ina baran addu'a Allah ya bani a'a da Allah ku kalla wasan nan. Malam mena ƙira'ar malam fa, ƙira'ar malam. To ko kai ne ko Alaramma, to ko ma dai waye malam, sai a mata addu'a. Tana so malam barin haɗa ma. Eh, wannan kuma tana roƙon addu'an naƙuda. Wannan ta ce, malam Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana.
Amin.
Allah ya maida ku gida lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya biya buƙata.
Amin.
Kuma Allah ya barka da jamsi.
Amin.
Ga wata ta ba da 1,000, akwai abu da ya faru tsakanin su, Allah ya daidaita su.
To akwai yar uwa da ta aiko da sadaka na ₦1000, sun samu saɓani, ta ce Allah ya daidaita su. Jama'a, Allah ya daidaita su. Allah ya sulhunta su. Wata ta aiko da ₦400, suna ta kaba, Allah ya fitar da su lafiya. Allah sun fito daga takabar, Allah ya gafarta wa mazajensu. Allah ya shirya musu zuriyarsu. Wasu yara sun aiko da ₦1000 a yi wa mahaifiyarsu addu'a, Allah ya gafarta mata. Allah ya ba ta iko ansa tambayar kabari, in tana raye Allah ya raba ta da duniya lafiya. Wannan kuma sun aiko da gudunmuwa na masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan mai roƙon Allah maɗaukakin sarki ya bata miji mai irin muryar Alaramma, ita da ita ta zama kalan Alaramma. Wato kun san mu da yake alƙalai ne, 'yan hannu ne, duk ta inda mutum ya fito mun gane. To saboda haka in alaramman kike so, sai ki wa sai ki keɓe da Malam Tahir, sai mu roki Allah, Allah ya daidaita ku. Amma wani maganan ƙira'arsa duk bata taso ba. Yawwa, maganan wata ƙira'a mun gano ƙira'ar kawai. In Alaramma ne mafi alkhairi, Allah ya baki. In ba shi ba ne, Allah ya miki sauyi da mafi alkhairi. Wannan kuma da ta yi mana addu'a dangane da fatan alkhairi, musamman da ta hada da Hajiya Jamila, to ina roƙon Allah, in ba ta da aure, Allah ya mata arziki da miji mai suna Jamilu.
Ubangiji Allah ya sa wanda zaki aura ya zama sunansa Jamilu. Kuma yanda malama Jamila ke faranta mara, ke ma Allah ya sa ya faranta miki. Kuma annabi ya ce wanda dai maka addu'an alkhairi to kai ma ka maimaita masa, to ke ma na miki, Allah ya saka da alkhairi. Sai wace ce ta uku?
Sai wanda ta ce naƙuda.
Addu'an naƙuda gaskiya ni ban san ta ba. Ni ban san wata addu'a da ake yi ta naƙuda ba, amma ni na san cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Saboda haka ki ta karatun alqur'ani, in kin gama ki roki Allah, sundul mundul zaki haifi danki a daki in Allah ya yarda. Allah ya sauke ki lafiya, waɗanda ba samu haihuwa ba Allah ya ba su, mu kuma Allah ya shirya mana, Allah ya sanya musu albarka. Assalamu alaikum.
To da wannan muke addu'a ga duk waɗanda suka kawo gudunmuwoyinsu, ala ra'sihim shi malam wanda a gabanku ya baiwa masallaci gudunmuwan naira 50,000. Gashi yanzu yana cewa ko a bashi account domin ya tura naira 50,000. To alhamdulillah ga yanan ma yana sawa. Allah muke roƙo ya saka wa malam da alkhairi, ya shirya zuriyar malam, kuma ya sa a fi haka. Allah ta'ala ya ƙara kama hannunsa akan daidai, abinda yake na kurakurai Allah muke roƙo ya nuna masa kuma ya bashi ikon kiyayewa. Allah ya sa a rabu da ragowar iyaye lafiya, a rabu da ragowar ƴan uwa lafiya. Allah ta'ala muna roƙo ya kare gaban shi da bayansa, ya tsaya masa cikin dukkanin al'amuransa, kada ya bashi da dabarunsa. Yadda ya kawo shi yau lafiya da Alaramma, muna roƙon Allah ta'ala da ya maida shi gida lafiya, kuma ya dawo mana da shi gobe. Gobe ya yi magariba a nan ya fara karatu. Wata mata aiko naira 200 ita ma don wannan ci gaban aikin masallaci, tana baran addu'a. To Allah ta'ala ya duba damuwarta ya yaye, kuma ya duba bukatunta ya biya. Alaikum salam. Na cewa me? Karwakallahu kenan. Karwakallahu, ka ji abin da zai gaya mu. Allah ya samu dace. To alhamdulillah malai yana da uzurori irin wannan, insha Allah yanzu nan za mu rufe, kuma muna roƙo da Allah kar a taso, a bari malai ya fara fita don kada wuri ya haɗe kuma ya zama an samu damuwa. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wannan auraraki Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, wanda ke da hannu cikin shirya aurarrakin nan shi ma Allah ya ba shi lada. Mu da muke da hannu cikin shirya wannan karatu suka domin neman albarka, Allah ta'ala mu ma ya sa mu cikin ladan baki ɗaya, da mu da zuriyar mu duka Allah ya mana albarka. Duka abin da ya dame mu Allah ya yi mana, abin da muke nema Allah ya ba mu. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A cikin wanda suka yi da gudunmuwarsu a yau a ɓangaren mata akwai malama Ramla da ta yi alƙawari.